Nan kuma za ku ji yadda ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar Jamhuriyar Nijar mai suna da cewa CRR, ƙungiyar da take adawa da mulkin sojoji a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda suke ikirarin su ne ƙungiya ta 'yan tawaye wanda suka fara bayyana a cikin ƙasar ta Nijar tun biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin da shekara ta 2023, wanda a halin yanzu ƙungiyar ta samu mummunar ɓaraka tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda har ta kai ga an cire tsohon shugaban ƙungiyar a halin yanzu mai suna Rhissa Ag Boula, wanda ya shahara a cikin faɗin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a ɓangaren tawaye da kuma aikata manyan laifuka a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To menene ya sanadiyar haka, kuma menene makomar ƙungiyoyin? Za ku ji cikakken bayani a wannan bidiyon. Ku biyo mu daga farko har zuwa ƙarshe domin fahimtar dalla-dalla abin da ya kawo ɓarakar da kuma makomar ƙungiyar a wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin bayanin gadan-gadan, mai kallon mu da sauraron mu, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu ta Zandar TV Card, kar ka mance da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
A cikin wata sanarwa ce da mataimakin shugaban ƙungiyar ta CRR Malam Abdulmumin Usman ya fitar tun a ranar Talata da ta gabata, ya sanar da matakin ƙungiyar tasu na korar Malam Rhissa Ag Boula, shugaban ƙungiyar, daga cikin ƙungiyar tasu baki ɗaya. To ko me yayi zafi? Ga dai ta bakin Malam Abdulmumin Usman, sabon shugaban riko na ƙungiyar ta CRR.
Mun gani duka abin da yake ɗaukowa na hanyar yaƙi ne. An mushi magana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yana ci gaba bisa zancen zaye yaƙi bisa Nijar. Ta dama ƙasa hankali. To shine mu muka ce harkar kwanci hankali da demokrasiya bisan suke don hanyoyin mu suka rabu. Muka ce to shi da yake so ya yaƙi ya je yaƙin shi. Mu soji ba mu yarda da su ba, ba mu yarda da abin da suke ba, ba mu yarda ba da kakar da suke jagorancin ƙasa. Mu za mu ci gaba da gwagwarmayawa bisa hanya maido demokrasiya cikin ƙasar mu ta Nijar.
Ƙungiyar ta CRR dai na zama ƙungiyar tawaye ta farko da ta ayyana kanta a ƙasar Nijar jim kaɗan bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. To ganin a yau ba ta ra'ayin ɗaukar makamai domin yakar sojojin da ke mulki, kowace hanya za ta bi domin cimma burinta? Har ila yau ga Malam Abdulmumin Usman, sabon shugaban riko na ƙungiyar ta CRR.
Ba wani abu ba ne za a yi sabo, shine gwagwarmayawa wadda aka saba yi a kowane lokaci da aka taka demokrasiya ake takura ma talakawa. Shine za a samu talakawa su gane wannan iko babu alheri ko ɗaya, yanzu komi ya cakule. To shine ake son talakawa cikin kwancin lafiya, kowa ya rabu da wannan tsoro da addako, kowa ya fito ya ce soji su gai yaushe za su tahiyar su, yaushe za su yi zaɓe. Koma cikin daji ku je ku yaƙi wanda suke tada ma ƙasa hankali.
Daga nashi ɓangare dai Malam Rhissa Ag Boula, tsigagen ƙungiyar ta CRR, ya sanar da rosa ƙungiyar ta CRR tare da kafa wata sabuwa mai suna FAL, wato Forces Armées Libres, wacce za ta yi gwagwarmaya da makamai domin maido da ƙasar akan turbar demokrasiya. Sai dai da na tuntuɓe shi a game da matakin tsige shi da aka yi a cikin ƙungiyar CRR, ya ce da ni ba shi da lokacin shiga wani cece kuce a yanzu. To koma dai me ake ciki, tuni 'yan Nijar suka so mu tofa albarkacin bakin su kan wannan baraka da ta ɓilla a cikin ƙungiyar tawayen ta CRR.
Lalle abin takaici ne samun labarin cewa da wanda ke kokowa da gwagwarmaya don saboda ganin sun dawo da tafarkin demokuraɗiyya a ƙasar mu a ce sun samu baraka tsakanin su, amma wannan abu ne wanda ya shahe su can tsakanin su cikin gida. Mu dai duk wanda ya ce zai yi kokowa don saboda mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Alhaji Bazoum Muhammad, bisa kai ga tsari na demokuraɗiyya, yana da goyon bayan mu 100%.
Mu dai CRR ta burge mu saboda yau idan kana ɗan ƙasar Nijar ba ka zama ɗan amsa shatan karnan Turawa ko wani abu, bai kamata a ce ka ɗauki makami ka yaƙi ƙasar ka ba. Kuma muna kira ga gwamnati waɗanda suka ce ba su raida ba da ci gaba da gwagwarmaya da makami, a kira su a tattauna da su.
Ko a watannin da suka gabata an samu irin wannan baraka a ƙungiyar tawayen Tubawa ta FPL, wacce ta dare gida biyu da ta kai ga kafa wata ƙungiyar tawayen MPLG. Ya zuwa yanzu dai ƙungiyoyin tawaye biyar ne suka ayyana kansu a ƙasar Nijar tun bayan jin mulki, daga ciki huɗu masu faɗa da makami. Wannan kuwa duk da ƙoƙarin tayin sulhu da hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar suka fara yi musu.
Kamar yadda kuka sani da 'yan kwanakin da suka gabata, gwamnatin CNSP ta bankaɗo wani ɓoyayyen sirri wanda shi Rhissa Ag Boula, tsohon shugaban ƙungiyar na CRR, ya aikata a wani yunkuri da suka yi na kafa wani kwamiti wanda suka gudanar da taron shi a ƙasar jamhuriyar na a ƙasar tarayyar Najeriya a birnin Sokoto, inda suka gudanar da wani taro tsakanin su da kuma wasu ɓangarori na ƙasashen Turawa.
Inda har aka kama wani daga cikin wanda aka gudanar da taron a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duk haka dai, idan ba ku mance ba, a bidiyon da muka saka muku a wannan tasha ta ta Zandar TV Bentka ta 'yan kwanakin da suka gabata, mun yi muku cikakken bayani akan wannan batun. Wannan dalili ne ya sanya su masu ikirari da ƙungiyar nan ta tawaye suka gano cewa matuƙar ba su fitar da shi wannan Rhissa Ag Boula daga cikin ƙungiyarsu ba, to za a ci gaba da ƙyamar su, ƙyama ta ƙololuwar ƙyama a cikin ƙasar, duk da kasancewar a halin yanzu ma 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kaso 99 a cikin 100 suna ƙyamar wannan ƙungiyar a cikin ƙasar. Suna gani duk wani ɗan farin jini da tsohon shugaban ƙasar na Nijar Bazoum Muhammad yake akwai, idan ba su yi taka tsantsan ba, shi wannan shugaban ƙungiyar Rhissa Ag Boula zai dishashe wannan hasken na soyayyar da yake akwai a cikin zuciyar talakawa, duk da cewa ma a halin yanzu ba lallai idan akwai shi ba. Baya da haka, sun yi ta gargaɗin shi kamar yadda kuka ji akan ya shiga taitayin shi, ya guji duk wani abin da ka iya zuwa ya samo matsala tsakanin su da talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda suka bayyana cewa su rikicin su suna yi ne da gwamnati da kuma gwamnatin CNSP da ma mahukunta, inda suke ƙoƙari tabbatar da cewa su lalle wai sai an saki tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, inda suke gani matuƙar ba su bi ta laluma ba, to za su iya shiga wani hali da ba za a ce ga makomarsu ba. Hakan ya sanya suka ɗauki babban mataki akan bayyana ma duniya kan cewa sun raba gari da shi wannan ɗan tawayen a idon duniya, duk da kasantuwar ba lallai idan har ta tabbata hakan take a cikin ainihin gaskiya ba ma. Kamar da yadda kuka ji, shi ma tsohon shugaban ƙungiyar na CRR Rhissa Ag Boula shi ma ya kafa wata tashi sabuwar ƙungiyar, inda ya ayyana ta a matsayin wata kafaffiyar ƙungiya wadda take ikirarin cewa su ne ƙungiya na tawaye a cikin ƙasar, inda su kuma a shirye suke su ɗauki makami domin yaƙi da wannan gwamnatin ta CNSP. Duk da kasantuwar kowa ya sani cewa shi daman ma ɗan je yi ne, kowa ya san ainihin su wane ne masu gidan shi wanda suke taimaka mashi da kuɗaɗe da umarni da suke bashi da kuma wasu muggan makamai wanda yake amfani da su lokacin da yake kafa ƙungiyar, da ma kuma ma'aikatan da suke ƙarƙashin shi domin kafa wannan ƙungiyar. To dai za mu iya cewa a halin yanzu addu'a ce ta 'yan Nijar take karɓuwa, wadda suke ta roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kare ƙasar wannan da karewar shi. Duk da kasantuwar cewa 'yan Nijar ƙin masu ba wannan ƙungiyar bace a gabansu, amma sun fawwala ma Allah mai kowa mai komi zaɓi, kuma alhamdulillahi addu'a ta karɓu, an samu nasara. Bisa wannan nasarar da aka samu na ɓarkewar rikici tsakanin ɓangarorin guda biyu, muke ƙara kira ga 'yan Nijar. Duk da ma da farko dai muna ƙara cewa alhamdulillahi bisa wannan barakar da aka samu a ɓangarorin guda biyu, domin kasantuwar zaman su a haɗe ba ƙaramar matsala ba ce a ƙasar wajen ɓangaren talakawa da ma tafiyar da mulkin na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Muna ƙara kira ga 'yan ƙasa, malamai da talakawa da ma kowa da kowa, duk wani mai son ƙasar wannan ta Jamhuriyar Nijar. To kada ya ringa mance wannan ƙasa tamu a wajen gudanar da roƙon shi da kuma ibadun shi ga Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare ƙasar mu da karewar shi. Zandar TV Bentcat, sai mun sake haɗewa a wani sabon bidiyon.